أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin cizo. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Shi dai cizo a mafarki kafirci ne. A wani zancen kuma aka ce gaba ne, a wani zancen kuma aka ce cizo yana nuni ne da ainihin sakaci akan soyayya. Kuma shi wannan cizo, in aka yi maganan cizo a mafarki, ana nufin cizo da ma'anarsa gaba ɗaya, akan wato ainihin cizon ɗan adam ne ko wani ɗan adam. Sannan kuma cizo yana nuni da ainihin wulaƙanci. Wanda ya mafarki ya ga ya ciza ainihin naman kansa, naman jikinsa kenan, kuma ya yi jifa da naman, to wannan mai mafarki shi ɗin karan kansa mafarkinsa na nuni da shi malalaci ne, wato mai rauni a cikin al'amura. Sannan wanda ya yi mafarki ya ga wani mutum, mutumin yana ainihin cizon 'yan yatsunsa, to wannan yana nuni da shi mutumin yana da yawan gaba da fushi, saboda zancen Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Ƙur'ani da yake cewa addu alaikum al'anamila min al. Sannan wanda ya mafarki ya ga ya cizi ‘yan yatsunsa, ya ga ya cizi ɗan yatsansa da kansa, to hakan na nuni da nadama za ta same shi. Ƙila kuma a wani zancen, a wani fassaran aka ce zai ainihin zama azzalumi, saboda zancen Allah Maɗaukakin Sarki da yake cewa wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi. To lallai wannan ma'anar wannan mafarki kenan daga ainihin bakin magabata. A kuma har ila yau shi cizo idan jini ya fito, jini ya fito dalilin sa, to yana nuni da ainihin wulaƙanci cikin saɓon Allah. Sannan wanda ya yi mafarki ya ga wani mutum ya cije shi, to wannan zai samu farin ciki da murna a ainihin farkon rayuwarsa. Sai dai mai wannan mafarki zai riƙa ainihin haɗuwa da ƙunan zuci saboda rayuwa ta yau da kullum. Allah shi ne mafi ɗaukaka da sani. A nan za mu dakata muku a fassarar mafarkin cizo. A kada dai ku manta, kamar kullum, ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon idan ya fa'idantar da ku. A nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.